Ka zo da sabon abu. Amma kai na Yahudu ko kai na Nasara, sai aka ka burge. Har burgewa ne koyi da ɗabi'un Yahudu da ɗabi'un Nasara. Dama Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana cewa kullu mauludin yuladu ala fitra. Duk wani abin haihuwa ana haihuwarsa ne a yankin musulunci. Fa abawahu yuhawwidani aw yumajjisani aw yunassirani. Dan ka samu iyayenka sun koyi ɗabi'un Yahudawa, sai su gina ka akan Yahudanci. In sun koyi ɗabi'un Nasara, sai su gina ka akan Nasaranci. In sun koyi ɗabi'un Maguzawa, sai su mai da kai ba Maguji. Da wani hukun ma ake haɗa masa. In ka kalle shi ta wani ɓangaren, ba Yahude ne. In ka kalle shi ta wani ɓangaren, ba Nasare ne. In ka kalle shi ta wani ɓangaren, ba Maguje ne. In ka kalle shi ta wani ɓangaren, musulmi ne. Ya haɗa hudun duka. Ya yi maguzanci a wasu halayensa, ya yi Yahudanci, ya yi Nasaranci, kuma musulmi ne. Amma ɓangare kaza ya fi sha'awar na Yahudu. A ɓangare kaza ya fi sha'awar na Nasara. Ko da mu musulmi muna da irin wannan, amma yana ganin Nasara ya fi burgewa. A wasu ɗabi'un ya fi sha'awar Yahudu, ko da musulmi suna da wannan abin da Yahudu suke, amma ya fi sha'awar na Yahudu, saboda shi ake ta yaɗawa a kafafen yaɗa labarai, shi ake zigawa, shi ake ɗaukaka masu irin wannan ɗabi'u. Sai ga burgewa ne, zamananci ne ka zama ba Yahudi, ko a shigarka, ko a maganarka, ko a yarenka, ko a tafiyarka, ko a abincinka, ko a bikinka, ko a ibadarka, ko a halayenka, ko a ɗabi'unka, ko a mu'amalarka. Ka zama ba Yahudi. Wani kuma zai ga ya kwaikwayi ɗabi'un Nasara, suna burge shi. Wani ya kwaikwayi ɗabi'un Maguzawa, suna burge shi. Sai ka rasa, in kana nan ba Yahude shi ne, in kana nan ba Nasare shi ne, in kana nan ba Maguje shi ne, kuma kana nan musulmi shi ne. Ya haɗa abubuwan ya caccakuɗa su gaba ɗaya, ba abin da ya shafi. Kuma an je lahira ba za a shiga aljanna da waɗannan abubuwan guda huɗu ba, sai an cire uku. Da musulunci ake shiga aljanna, ba da Yahudanci da Nasaranci da Maguzanci. Allah ya tsare mu, ya kare mu addinin. Wani muslimin an Thawban.